Hassana ce, Hassana ce, Hassana ce, Hassana, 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 Hassana ce. Hassana ce. Hassana ce. Hassana ce. Hassana ce. Hassana ce.
Hassana ce. Hassana ce.
Alhaji, motar nan fa ta yi na kwakwa.
Ka ce me?
Yayi nok.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin masifa ce? Yanzu wannan motar durudu yau kwanan ta 3 da zuwa. Kuma yau ne kadai na ce zan hauta da ni da iyalai na mu fita in dogon tafiya. Amma kawai shikenan yanzu ka ce mu inji na yi nok.
Ah! Laifinka ne. Ba zai yiwu ka dinga siyan motoci kowane lokaci kana canza mata inji ba. Idan za ka sayi mota, akwai gidan mota mai kyau da muke da shi, Ɗan Tafiya Motors.
Ɗan Tafiya Motors?
Na gode maka, bawan Allah. Kullum maganar da nake gaya maka kenan, Alhaji, baka ji. Na gaya maka ina ji a bakin ƙawaye na labarin Ɗan Tafiya Motors, suna da ingantattun motoci, lafiyayyun motoci masu kyan injin, mai nagarta.
Tabbas na yadda Ɗan Tafiya Motors suna da motoci na gani na faɗa.
Ɗan Tafiya Motors na nan a number 1213 Boko Road, kusa da Zango House, unguwar Kanawa, Kaduna.
Haba Bulus, kana gani muka kasa riƙe gidan da muke ciki. A gabanka muka ba da hayarsa don mu dinga samun kuɗaɗen shiga. Amma saboda rashin tausayi irin naka shine ka karɓe miliyan 5 ka cinye. Haba.
Tunda mugun halinka ya riga ya bayyana, daga yau ba zan ƙara yadda ka ci gaba da kula da dukiyata ba. Daga yau na cire ka a wannan aikin.
Don't do this to me, please. Please, sorry, ma. Please don't do this to me. If you revoke this contract, it will affect my little thing. I only depend on Alhaji asset.
Wannan kuma kai ta shafa, yadda da kai ne dai ba za mu ƙara yi ba.
Please, ma, don't do this to me.
Mun yanke shawara ba za mu kai ku kotu ba, saboda akwai baffanta a cikin badakalar. Amma ba za mu iya ci gaba da aiki da kai ba. Don haka, ka kama gabanka.
Thank you, ma. For your kindness. Thank you. Hi. Why this happened to me? Definitely, there is somebody behind this. But who is that person? Who is doing this to me? My stepmother in the village. I knew that she would be the culprit. But I don't have to dull myself. Domin an daɗe ana ce mai ita maiya ne. But she cannot do anything to me. I can't dull myself. I have to stand up. I won't dull myself.
Yawwa, aikin muka zo ba wasa ba.
Boka a cika ji.
Yau aiki ne, babu wasa a ciki.
Ah, ai babu batun wasa, boka. Boka, banda abin ka ai da.
Amma ba wasa aka zo ba. Ai inda wasa ne ka gan mu a cikin mun zo nan.
Kuli-kuli na audin mama gitta mai wawan sara ka aje sansanin tsiyagwaran ya ɗauka. Doguwa bi shakala, doguwa karkata labi, mai rawani da hanjin jariri. Ke kika sa tsohuwa ta manta salati ta kama ila ilallahu, ila ilallahu, ila ilallahu.
Alhamdulillah. Ai gara ki yi wannan atishawar domin waɗannan mugayen ƙwanƙwaman naki su yi su fita daga kanki domin mu samu mafita mu huta da komai.
Galibi ki sha.
Ke, ke, ina ki? Hassana, Hassana, ke gida aka ce miki.
Wa'innan ƙwanƙwaman nata masu shegen taurin kai ne.
To yanzu buka, menene abin yi?
Aljanun sun je sun yi mummunan dasa-dashe a gidansu. To saboda haka sai na yi turarika masu ƙarfi na lalata wa'innan dasa-dashen.
A'a, to boka, idan haka ne, ai kamata ya yi mu tafi yanzu domin mu samu a magance wannan matsalar ko?
Ba za mu je yanzu ba. Sai na koma tukunna na je na yi turarika. Wanda zan je in lalata dashe-dashen da suka yi a cikin gida. Kuma zai ɗauke ni nan da awa 3 kafin in kammala aikin.
To shikenan boka, babu komai. Yanzu zan baka dama duk irin abin da ya dace ka tsaya ka yi shiri, ƙwaƙwaran shiri, yanda daga mun je kawai aiki zai kammala. Zan je zuwa an jima da yamma zan zo ɗauke ka kawai mu tafi gidan.
Ina jiran ka.
Boka a cika ji, boka a cika ji. Ka ga shaki yarinya? Wannan yarinya za ta gani da za mu yi. Yanzu ita mama Hassana abin da za ta yi min kenan? A ce yarinyar nan ta fito, ta ga fitowar ta maimakon ta kaɗa min ita ta sake koma gurin bokan nan, kawai sai ta ɗauke ta su tafi. Lallai, babu komai. Alamu dai sun nuna cewa Mama Hajiya ta fara yadda cewa wannan yarinyar akwai ƙwanƙwamai a kanta kuma masu ƙarfi, tunda har ta yadda ta biyo ni muka zo gurin bokan nan. Amma abin da zan yi, zan yi ƙoƙari da wannan damar ta wata farko da na samu wadda ba zan taɓa yin wasa da ita ba. Zan je in samu Mr. Bulus in zayyana masa irin abubuwan da za mu yi don mu yi wasa da ƙwaƙwalwan Hajiya. Mu kuma daga nan kakarmu ta yanke saƙa domin mu ci gaba da samun abin da muke so.
Mr. Bulus, haba.
Tun da kina yin haka ne. You get problem. Why would you enter my office without knocking? You supposed to know, ki kwankwasa mana kafin ki shiga.
Tuntuni ina ta kwankwasa ƙofa tuntuni. Eh? And you are not answering. That's why I said let me just come in now. What is wrong with you? Me yake damunki? Me ya faru?
My friend, akwai matsala.
Akwai matsala. Menene matsalan da zai sa Za ki shiga cikin damuwa ka kasance kawai babu farin ciki a game da kai. Me ya faru?
Look, like I told you earlier, akwai matsala, just forget about it.
Tun da na lura abin naki sirri ne, to shikenan. Amma dai abun da nake so ki sani shine, kar ki yarda ki cuce wani ko ki ci kuɗin wani, irrespective of religious belief and political affiliation. Shi religion namu bai yarda da wannan ba. Ki sani, idan kin yi haka, zuciyanki za ya yi sanyi, za ka ji kamar ba ki da wani matsala.
Okay, my friend, thank you. I will try my positive best to emulate this good behavior and advice from you. Na gode sosai, shi yasa ni na so zama da ke domin you are born again.
Definitely.
You are born again.
Ba na so in san ka kin shiga damuwa because you are my friend now. I like you well well.
Mr. Bulus.
Yes, Alhaji Baffa.
Na riga na yi ƙoƙari na yaudari Hajiya. Yanzu ta yarda ta amince cewa Hassana tana da aljanu. Saboda haka abin da nake so da kai, ka tashi mu je gidan nan yanzu.
Alhaji, in je gida Hajiya? Ina tsoro ƙara haɗa ido da Hajiya akan abin da ya faru baya fa.
Kar ka damu, ai akwai waɗansu 'yan dabarbaru da na shirya mata. Idan muka je, kai da kanka za ka dawo ka gode mu.
Alhaji, kina nufi akwai dabarbaru da kin yi na gyara wannan problem din?
Ƙwarai kuwa, ka ƙaddara wannan matsalar ta riga ta gushe. Kawai ka bi abin da zan faɗa maka ko in zayyana maka.
Alhaji Baffa, I will do whatever you said.
Amma kafin nan, sai ka yi min alƙawarin cewa ba za ka ƙara ha'inta ta ba ko kaɗan.
Haba Alhaji. I promise you will never betray in this business again. I will be loyal to you.
Abin da nake so in ji kenan. Yanzu abin da za a yi, ka tashi mu tafi gurin Hajiya.
Hajiya, na yi mamaki abin da Alhaji Kasim ya gaya min. Kwata-kwata ni ban ga kira wayanki ba, balle in zo nan gida jiya.
Kana nufin baka zo gidan nan ba jiya?
Ni ba, Hajiya. Ba na gari. Hasali ma jiya na je kauye wajen mamana gaishe ta. Ni ba zo nan gida jiya ba. Idan ma ba ki yarda ba, zan kira ta a waya. Za ki ji daga bakin ta.
Hassana ce, Hassana ce, Hassana ce.
My son, kin sauka gida lafiya ko?
Lafiya ma, yanzu haka ma ina cikin gari Kaduna.
I thank God for that. Yaya jikokina?
Lafiya su lau, yanzu ma na je gida ogana Alhaji, na je in gaida matan shi wanda ya mutu din.
Yawwa, ka bani ita mu gaisa. Mun daɗe ba mu yi magana ba.
Hello, Maman Bulus.
Yawwa, sannu Hajiya. Mun gode da ƙara kulawa da kuna yi mana da yaro, mun gode.
Amma don Allah ina so ki gaya min gaskiya. Bulus ya zo wajenki a ƙauye jiya?
Eh, jiya muna nan tare, ya zo kauye, ya zo ya gaishe mu.
To shikenan, na gode.
Hello ma, na gode. Sai an jima. So, ma, abin da na gaya miki, ni ba zo gida na jiya ba. Domin wannan shine gaskiya abin da na sani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Lalle ya tabbata yarinyar nan tana da aljanu kenan.
Wato, shi yasa kika ga hankali na ya tashi wajen nema mata magani.
Lalle dole a nemo magani. In ba haka ba, za a samu matsala.
Haka ne. To yanzu ni zan zo in raka Mr. Bulus ya koma. In ya so daga can zan bi ta gidan Sarkin Bori, sai in ɗauko shi ya zo ya ci gaba da yi mata magani.
Gaskiya ni maganin Sarkin Borin nan ban yarda da shi ba. Me zai hana a nemo malamai masu ruƙiyya?
Eto, wannan ma tunani ne mai kyau, amma mu yi haƙuri mu kira wannan ɗin. In har ba a ci nasara ba, in ya so sai a kira masu iyan su ɗora daga inda ya tsaya.
To shi kenan.
I will take my leave. Sai an jima.
To Bulus, na gode. Sai an jima.
To shi kenan, sai na dawo.
Thank God. Alhaji, wallahi na yi ba da kwakwalwanka.
Ka gani ba ɗan boko ba ne, kuma ban yi boko ba ko kaɗan, amma ɗan boko baya layin ce mun akan lissafi. Ɗan boko baya ɓatar da ni a lissafi.
You are right. But Alhaji, akwai matsala guda ɗaya.
Matsala kuma? Wace irin matsala? Kai me yasa ka fiye ƙirƙire-ƙirƙire ne?
You not understand, Alhaji. All the file that contain Alhaji's assets yana hannun Hassana, ya za ta dawo mana da shi? That is the main problem. Alhaji, think.
Kar ka damu. Babu wata matsala. Ni zan sa Hajiya duk inda suke ta nemo shi ta bani. Ni kuma da kaina zan ɗauke su in kawo maka su har ofis.
Alhaji. Thank God, na gode. Ka yi sai da rayuwa na.
Kar ka damu. Amma wallahi idan har na kai kuskure na ƙara gano cewa ka ha'ince ni, akwai sauran dukiyar Alhaji wacce ka ɓoye baka sanar da ni ba, wallahi sai na yi maganinka.
Mba, Alhaji, mark my word. This will never happen again. Mark my word. Ya haƙuri Alhaji, na gode, na gode.
Ba matsala, amma dai ka kiyaye.
I will take note, Alhaji.
Mu je mu hau motar.
Hassana, yanzu kina nufin cewa Hajiya ta yarda da maganar shi kina da aljanu?
Ta yadda mana, tunda har ta biye mai suka kai ni gidan ɗan bori.
To yanzu yaya zaki tunda har ya ce zai kawo shi gidanku domin ya ƙarasa aikin da ya fara?
Maganin su zan yi baki ɗaya. Ba dai sun ce ina da aljanu ba? Wallahi wallahi sai na nuna musu ni ce aljanar da kaina.
Hassana kenan. Ni dai a nawa shawarar kar da ki sake ki haka. Domin da zarar Hajiya ta ga wani abu daga gare ki, shi kenan za ta yarda da babban ki 100%.
To me ya rage? Tunda har sai kai ni gidan ɗan bori? Ai ta riga ta gama yadda da shi.
Hajiya, yanzu kuna musulmi masu imani kuka ɗauki ‘yarku kuka kai ta wajen ‘yan bori?
Wallahi baffanta ya kwashe ni ya kai ni. Amma ni ma zuciyata bata amince min ba. Shi yasa na zo wajenka don na san zaka bani shawara mai kyau.
To Hajiya, kin bincika kin tabbatar tana da aljannu?
Eh to gaskiya ban tabbatar ba. Amma yadda ta mun gizo a gaban amintaccen mahaifinta wanda yake kula da dukiyarsa, shi yasa na ce tana da aljanu.
To, in dai akwai wani abu makamancin haka, ya kamata a ce maman Hauwa ta sani. Amma mu shiga cikin gidan mu same ta.
To, dazu dai na ji suna ta fira a kan batun nan. Har Hassana ta ci alwashin za ta je ta koya ma sarkin bori hankali. Za ta nuna mishi cewa ita ce aljanan da kanta.
Subhanallahi, ka ji abin da nake gaya maka ko malam? Kar fa yarinyar nan ta jawo kanta matsala don 'yan bori matsafa ne.
Kwantar da hankalinki, wannan mai sauƙi ne. In Allah da an jima kaɗan bayan sallar la'asar, zan tafi in samu alaramma, zan sanar da shi komai da komai. In dai da gaske aljani ne a kanta, to ina tabbatar miki alaramma zai gani kuma zai tabbatar mana.
Alhamdulillahi. Amma ya zami da 'yan borin da baffanta ya ce zai kawo su malam?
Wannan mai sauƙi ne ai. Insha Allah kafin lokacin na tabbatar alaramma ya mata ruƙiya, mun san halin da ake ciki, shi da ya zo da su sai ya koma da su.
To shikenan malam, na gode.
Madalla.
Bari in je gida in fara shirye-shirye.
Madalla.
Na gode.
Madalla.
Yawwa, sai
Ki gaida gida. Madalla. To, wai ke ina wannan yaran?
Na aike su kasuwa, amma na san sun kusan dawowa.
To, da zaran sun dawo, ki tabbatar Hassana ta tafi gida. Da sun dawo ta tafi gida.
Insha Allah.
Ni kuma bari in wuce wajen alaramma domin in sanar da shi halin da ake ciki tun yanzu.
Dawo lafiya.
Madalla.
Allah ya kiyaye.
Irin wannan turka-turka saboda Allah a ce matsalar yau daban na gobe daban. Wallahi ni na kosa duk a wannan abubuwan a hankali ya kwanta. Ya aka yi ne, sarkin bori?
Ka kwantar da hankalinka. Yau ɗin nan zan yi maganin wa'innan aljanin da ke damun ɗiyarka.
Sarkin bori, ai na yi imanin za ka iya. Domin tun lokacin da Bakir ya yi mu magananka, na ce tabbas ya zama wajibi sai mun zo mun ganka.
Dakata, dakata, akwai matsala.
A'a, matsala kuma ta me, boka?
Na hangi baƙin hadari gashi nan a sararin samaniyan gidan da za mu je.
A'a, boka? To ko dai su kwankwaman da ke kan wannan yarinyar ne suka ji labarin cewa kana tafe suke yin ƙoƙari su gudu su bar gidan.
Gaskiya ne wannan. To koma dai menene, in muka je za mu gani.
To yanzu abin da za a yi, mu ƙara samu shiga mota. Ko ba haka ba ne?
Mu je.
Yawwa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Malam, da alamu wannan yarinyar ba ta da aljani a jikinta.
Alhamdulillah.
Don gashi na kammala karatun tsaf, ko gizo ba ta yi ba.
Amma shi ne mahaifiyanta ta ce mana tana da wasu aljanu wai 'yan gidan hawainiya. Ta ce sarkin bori ya faɗa mata.
Malam, manta da wayannan maƙaryatan, mashirikai ne.
Gaskiya ne.
Suna bin mutane ne suna cutansu, suna zaluntar, suna karɓar kuɗaɗensu.
Gaskiya ne.
Wannan yarinyar ba ta da aljani ko aljana a jikinta.
Ƙarya kake yi. Wannan shine na gaya maka baƙin hadarin da ya mamaye wannan gidan.
Alaran ma kake kowa ne ko malam? Maza ka tarkata kayanka, kai zo ka fita ka bar min wannan gidan. Domin ba ka da maganin matsalar wannan yarinyar. Ga mai maganin matsalar ta na kawo shi nan gidan, yanzu zai magance mana matsalar ta.
Haba Kasimu, ta yaya za ku kori bawan Allah da ya karanta Kur'ani saboda wannan maƙaryacin ɗan borin?
Telgu telge taguwa taliya. Telgu telge taguwa taliya. Shin za a fitan min da wannan baƙin hadarin da ya mamaye wannan gida in fara aiki ko kuwa?
Yanzu kuwa, malam, tashi. Da Allah maza ka tashi ka fita ka bar gidan nan.
Hasbunallahu wa ni'mal
A kanka. A kanka hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Kasimu, ka san abin da kake kuwa?
Hasbunallahu wa ni'mal.
Umma ta gaida Aisha.
Ha! Ka san abin da kake kuwa?
Da sani na ƙwarai. Da sani na ƙwarai.
Anya cikin hankalin ka kake?
Wallahi ya fita ya bar gidan. Da Allah, da Allah ka gaggauta da Allah. Fita.
Kaga har baƙin hadarin da ya mamaye nahiyar tsakar gidan nan har ya washe.
Ƙwarai ko boka. Ina Hassana! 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 Kaga abin da ke faɗa muku boka? Kaga shikin yarinyar nan? Yanzu daga shiganta har ta sauya ta kuma wata siffa.
Alhaji, motar nan fa ta yi na kwakwa.
Ka ce me?
Yayi knock.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin masifa ce? Yanzu wannan motar dudu ya kwanan ta 3 da zuwa. Kuma yau ne kadai na ce zan hauta da ni da iyalai na mu fita in dogon tafiya. Amma kawai shikenan yanzu ka ce mu inji na yi knock. Ah!
Laifinka ne. Ba zai yiwu ka dinga siyan motoci kowane lokaci kana canza mata inji ba. Idan za ka sayi mota, akwai gidan mota mai kyau da muke da shi. Ɗan Tafiya Motors.
Ɗan Tafiya Motors?
Na gode maka, bawan Allah. Kullum maganar da nake gaya maka kenan, Alhaji, baka ji. Na gaya maka ina ji a bakin ƙawayena labarin Ɗan Tafiya Motors suna da ingantattun motoci, lafiyayyun motoci masu kyan injin mai nagarta.
Tabbas na yadda Ɗan Tafiya Motors suna da motoci na gani na faɗa.
Ɗan Tafiya Motors na nan a number 1213 Boko Road, kusa da Zango House, unguwar Kanawa, Kaduna.